Switched off. You dialed is switched off. You dialed is switched off.
Baby, lafiya?
Na kusa in saka 'yata a idona.
To ai dama ke ce kika tsaya kike jan time ai. Abin da ya kawo fa kenan. To amma kin kira shi?
Amma tun da muka dawo nake ta kiran Aliyu a waya, kwata-kwata baya shiga.
To da wata lamba kika kira shi?
Da sabon lamba na mana. Ka san na yi losing old SIM ɗina.
Okay. To bari na kira shi da ta layi na ko zai shiga. Let me try.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna.
Doki sakata sakata, doki sakata sakata, doki, doki, doki sakata sakata. Baby.
Habibi?
Hmm?
Wasa kuke?
Wasa muke yi. Baby, kin gaji? Hmm? To taso.
Bani wayan.
Okay. Bata. Ga mommy ta zo. Hmm? Za ki je gurin mommy? Ta, tafi gurin mommy.
To ɗauko min ƴar baby. In taya ki ne.
Yawwa, take care, baby.
Ga ni in ja ka kenan. Ta fi ki ƙarfi ne? To zo ki faɗa min sunanta. Ya sunanta? Me? Hanifa? Ah.
Hello?
Baby, baka ji na ne?
Kinga, Nadia. Kar ki ƙara kira na da wani baby. Ki kira ni kawai da sunana Aliyu. Kin ji ko?
Ai ka san na fi jin daɗin kiranka da baby, shi yasa. Anyways, ina yini?
Lafiya ƙalau. An dawo lafiya?
Mun zo lafiya ƙalau. Dama na kira ka ne saboda ina so in ga 'yata.
Nadia, sai yanzu kika san kina da ƴa? Kar fa ki manta. Tun lokacin da kika haifi wannan yarinyar da ke da iyayenki, babu wanda ya damu da ya kira ta ya ji lafiyarta ma. Kai ko sunanta a cikinku, babu wanda ya damu da ya sani. Sai yanzu za ki zo ki wani cewa ‘yarki. You are not serious.
Baby, dan Allah ka yi haƙuri. I'm regretting everything that happened.
Kinga Nadia, kinga, please. I don't have time for this.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la la la.
Oh my God. Baby, me ne kuka kuma?
Kashe min waya fa yayi, bestie. Kuma ya ce bai amince in ganta ba.
To kuma shine kike kuka? Kinga, kin san fa bana son kukanki. So please stop it. Kin gani? Shi ɗin ma na sani ransa ne ya ɓaci, shi yasa ya kasa fahimtar ki. To amma idan ya zauna ya yi tunani, na san zai dawo hayyacinsa kuma na san zai amince.
Ba zai taɓa amincewa ba. Because this is the first time da ya irin wannan fushin da ni. Ko me fa zai faru a tsakaninmu baya kashe mun waya. Sannan ya ce bai aminta in ganta ba.
To yanzu da ki haƙuri kawai ki daina kuka. Sai mu ci gaba da magana, mu ci gaba da neman sa ko?
Abba Ummu Salma, ban san ka da fishi irin haka ba.
Ni wannan yarinya za ta zo da raina hankali? Ni za ta kira tana gaya wa maganganun banza da wofi?
Na sani Habibi, dan kyauta ba su kyauta maka ba. Ban san ka da irin wannan halin ba. Na fi sanin ka da hali irin na manzon Allah. Habibi, dan Allah ka yafe wa Nadiya. Tana da hakkin hakan. Ka bar ta ta yi mu'amala da yarinyarta. Ba za ka taɓa hana ta mu'amala da yarinyarta ba, saboda ita ta haife ta. ‘Yarta ce.
Madina, Nadiya ta cutar min da 'yata. Ba ta taɓa damuwa da ta sa ta a idonta ba. Ba ta taɓa damuwa da ta sa ta a jikinta ba. Sannan ko ba ta taɓa damuwa da ta shayar da ita ba. Kamar yadda uwa take shayar da ɗanta. Kuma duk sunan Nadiya tana raye. Haba Madina.
Ba ka yarda da kulawan da nake bata ba ne? Duk abin da ta rasa ba gashi yanzu ta samu a gurina ba? Ka gode ma Allah da Ummu Salma ba ta rasu ba. Ta rasa ranta saboda wannan abin da ya faru. Na tabbata yanzu duk inda Nadiya take tana cikin da na sani da abin da ta aikata.
To shikenan. Naji. Yanzu ya kike so a yi?
Yauwa Habibi na, ko kai fa. Yanzu dai ka bar Nadiya ta gana da 'yarta. In ji ta buƙaci haka. Ka ji?
Shikenan.
Thank you, na gode. Bari in kawo maka fruit.
Kawo ta. Come.
Eh.
Baby.
Wannan jikar taka doƙeƙiya.
Insha Allah ba za ki bar ƙasan nan ba ba tare da kin ga yarki ba. Da haka ki kwantar da hankalinki, kin ji bestie? Ah, kin ga gashi ma ya kira. Hello? Ka amince? To yanzu shikenan, yaushe za mu zo? Okay. Bestie ya amince. Allah, yanzu kawai sai mu sa lokacin da za mu je ko? Sai ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan kukan da fushi ko? Wow. Shikenan. We have to get ready.
An kawo
Ya an kawo ta, ya zami. Najeriya muka dawo.
Habibi, da na ga kamar shirin fita kake yi.
Eh, fita zan yi.
Amma ka manta kana da baƙuwa? Nadiya ta zo ganin Ummu Salma fa yau.
Ban manta ba. Madina,
Na'am.
ba na son duk wani abu da zai haɗa da Nadiya. Don haka kafin na dawo, duk abin da za ta yi, ta tafi. Sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janun Farmasir Gobir saman Bene.
Bibi, gas ya kuma ƙarewa.
Yaushe ne so gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma ƙarewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adelina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
So, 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 so.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ba ke bace je muka haɗu da ke a supermarket?
Eh, ni ce.
Kar da ke ce Nadia.
Ni ce Nadia.
Ikon Allah. Please ku zauna. Sannun ku.
Yawwa, sannu. Ke ce Madina?
Ni ce Madina. Ikon Allah, kin ga gashi Allah ya haɗa ki da yarinyar taki ma baki sani ba.
What?
Ita ce Ummu Salma. Kin ga yanzu ma bacci take yi, amma bara in je in ɗauko ta.
A'a, a'a, kar ki tashe ta saboda bana so ta yi ciwon kai.
Dole a taso ta. Tunda dai ta ƙi ta tashi. Ah, kin ga ya albarka. Gashi nan ma ta tashi. Eh, yarinyan kirki.
Ita ce Ummu Salma?
Kin ga Ummu Salma, je ki gurin ta kin ji, ita mamanki ne.
Zo.
Ummu Salma? Ki yadda da ita kin ji? Ita ce mama, ita ma mamanki ne kin ji?
Kin ga, ba wai za ki ce mamanta ba ne, wannan mahaifiyarta ce wacce ta haife ta da cikinta. So tana buƙatar a ware mata komai dalla-dalla.
To banda abinka bawan Allah. Yarinya ce ƙarama, me za a faɗa mata? A bari za ta iya ganewa da kanta yau da gobe.
Anyways,
Bari in aje miki ita kuyi fira, in je in kawo muku ruwa. Baby, ki yadda da ita kin ji? In na tafi. Za ta ware.
Ummu Salama, zo mu yi wasa. Ba ki zo ba? Za ki kula ni ba? Mm? Zo ki bani labari. Oh my God. Zo in ɗauke ki to. Zo. Zo, zo. Yi haƙuri to zo mu. Zo, zo. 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 Zo zan baki wayata mu yi wasa da ita. Zo. Yi haƙuri zo. Yi shiru, yi shiru, yi shiru to yi shiru zo ki gani, zo ki ga wani abu. Yi shiru, yi shiru. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Daina kuka to yi haƙuri. Yi shiru, yi haƙuri. Daina kuka to. Share hawayen ki zo.
You see, we have a lot of things to do. Kin gane? Just let her be.
Mu yi hoto? To, iya. Ki dariya ba sosai to. Yi dariya sosai. Haka. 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 Buɗe bakin ki sosai. Yi dariya to. Ah! Ba buɗe baki haka haka. Oya smile. Kalla to. Smile. Wani filter zan sa mana? Wanne? Mai gashin nan? Okay.
Nadia, ina ga ya isa haka, ya kamata mu tafi, yamma ta yi.
Yamma ta yi kuma?
Eh.
To ai baby bai dawo ba. Ai kaga bai kamata mu tafi ba mu gan shi ba.
To yanzu kina nufin haka za mu ci gaba da ta zama har sai ya dawo daga kasuwa sannan mu tafi?
To kai a ganin ka kana ganin ya kamata in zo in ga 'yata ban ga mahaifinta ba?
To ani ban ga amfanin mahaɗuwar da shi ba. Saboda da tunda ya riga ya san za ki zo, me yasa ya tsallake ƙafa sai ya tashi tafi wani kasuwa?
Ni dai gaskiya ba zan tafi ba sai na ga baby. Kuma har yanzu ban gaji da ganin baby Salma ba.
Okay, to ni zan tafi. Idan kin gama sai kira ni a waya ko come and pick you. Okay?
To shikenan.
Ya ɗaga. Ki smiling sosai. Kin yi kyau. Kin gani? To ana jini kaɗai nake magana ke kin yi shiru. What's wrong? Baki ce komai ba. Za ki bani labari ba? Ba za ki bani labari ba? Labari za ki bani. Ba labarin makaranta.
Labarin da zan baki.
Ba za ki bani labari ba?
Ni ba na surutu.
Ba kya surutu? Amma kina cin apple. Sosai? Yaushe zan tafi? Yaushe kike so in tafi? Yanzu yanzu? Sai daɗin ki ya dawo. Ba kya so in ga daɗi? Ni hoto. Ba ki ba? Yi haƙuri.
Kai wayan tsaya.
To.
Sannun ku fa.
Sannan ki.
Yau sannu. Yanda ganke kaɗai?
Ai kuwa dai, kwata-kwata ta gida sake jiki da ni sosai.
Ba ki je gurinta ba? Wallahi ko ban yi girki ba, na shiga wayan ɗan samu muku wani abu ne saboda sai an jima zan girki idan zai dawo, sai na samu miki wani abu ki ci.
Kar ki damu da ni, don ko da ma ke yi ba zan ci ba. I'm okay. Na ƙoshi.
Hanifa, ki dinga sakin jiki da kin ji? Ita ma mumin ki ne.
Dama haka take ba ta sakin jiki da mutane?
Ta, ake maci sa'a ne. Idan aka ce miki an yi sallama wani ya shigo gidan nan, sai ta roga da gudu ɗaki ko kuma ta ɓuya a bayana. Ba ta son baƙi.
Tabɗi jam. Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai, kuma na gode sosai sosai da kulawar da kika ba Salma. Allah ya saka da alkhairi. Kin kula da ita sosai har na tsawon wannan lokacin.
Nadiya kenan, kar ki manta ai ɗana kowa ne. Kuma bawa baya wuce ƙaddararsa. To yanzu ma zan bar ki ke kaɗai, zan shiga kicin in girki. Ki yi haƙuri ki ta wasa da Umma Salma.
Ko in zo in taya ki?
Aha ba, ya za a yi ce zo ki taya daga zuwanki? Kina baƙuwa? Ki bar shi kawai zan yi, yi wasan ku. Baby, bari in shiga kicin kin ji? To, baby, bye bye, bari in je.
Ba ki zo ba? Zauna nan mu yi hoto. Zan baki wani labari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa, baby.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu to sa gudu ne bai zo ba.
Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Wallahi Sadiq ne. Har yanzu ya kasa yadda ni ce Kausar.
Ta yaya magana ya miki? Ko kuma ke ɗin ya kika gane?
Ba shi ya faɗa min ba, a cikin ƙwayar idonsa na gane haka.
Kausar, ke ce?
Dan adam ɗin da Allah ya ɗora masa kaddara tabbas baya tsallakewa. Wani lokacin kuma idan kaddara tana bibiyar ka sawu da sawu, tsallake ta shine tashin hankali ko kuma shiga hadarin.
Wai abokina, me yake damun ka ne?
Wai da gaske kake na canza?
Ka san ka canza.
Ai ni wannan maganar ita ce nake son Kausar ta faɗa min. Saboda ni ma ta ɓangaren ta na ga ita ma duk ta canza wallahi.
To idan kana so in yadda da abin da kake faɗa, in gani a ƙasa.
Akwai wanda zai iya bayar da rayuwar shi saboda farin cikin ta.
A ina ne inda gizo yake sakar, kuma a ina aka buga littafin? Tabbas ba labarin ne abin tashin hankali ba. Shin mai ne faru a cikin wannan labari?
Hajiya, lafiya kike ta kuka?
Allah ya yi wa Kausar rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Majanunin So.
Wai daga na kike na ga wata ki take.
Ta yi tafiya ne, sai gobe za ta dawo.
Amma shine bata gaya Sadiq cewa ta yi tafiya ba, yana ta kiran wayarta a kashe.
Ka gama, ga wayarta.
Majanunin So.
Za ka iya gaya min fararen da dalili ta?
Kawai ni tsoro nake ji wallahi. Don wallahi na samu matsala da aurena da Ummiyo, komai zai iya faruwa. Ni ma abin da ya fi ciwon zuciya ma zai iya kama ni.
Abin da nake ji a gari haka al'amari na yake.
Miliyan 30 honorable ya bani. Yamin alƙawarin samun aiki a babban asibiti na Federal.
Shin ka san da cewa wannan difa da naje gaisuwa, yarsa aka ɗora wa talla aka yi mata fyaɗe ta mutu? Wannan abin ne ya haifar masa da bugun zuciya, shi ma ya faɗi nan take rasu.
Duba da hutu da muka tafi, yanzu kam mun dawo, za mu ci gaba da ɗora muku ga watan Agusta shekarar 2023. Mashirin shirin Abubakar Haruna Mai Sa'a, ɗaukar nauyin shirin Sardaunan Taraki TK. Kamfanin Mai Sa'a Film Production suka ɗauki nan muku wannan katon shirin domin ci gaba da muku inda ta kaya da kuma inda aka kwana. Zango na biyu, sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Majnunin So TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwan muku. Tabbas labarin akwai rikici, akwai kuma tashin hankali, tabbas akwai rikitarwa, rudani da kuma shiga taitayin wanda baka iya buga lissafinsa. Majanunin So, idan baka yi tsuba tabbas so zai tafi da kai kuma zaka zama majnuni.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na miji ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Kausar.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa, mutum, aljan, babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da.
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi Umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shi kenan an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
A Soban, ka sha a hankali, saboda kar ka kware, ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!